Abin ya riga ya wakana. Me ya kamata mu diba a yau a gabanmu? Ita yawo idan ta ce za ta diba ta aiki da zuciya ko da ƙarhi ko da wani abin da ranta manuwarta, a'a, ba zai yi ba. Shin yau abin ya riga ya wakana, sojina me ya kamata a yi? Tunda an aiko mai sako ya zo ya isar da saƙon, to kiran da ya hai a bari tukun ana cikin tantaunawa, ana neman gyaran abin. To kuma shi wannan abin ko kwana 3 ba a yi ba da shi, ba ku neme su ba, ku tuntuɓe su ba, ku kashi bakin su, kanan har suka ce muku sun ki da amunhuwar da kuka kawo musu. In a lokacin nan in akwai sanction ma, har in akwai tawa ana iya cewa za a sa sanction. In aka sa sanction kin, tsohon shugabannin za su ci ciwo ko kuma sabon shugaban wanda suka hau? Kenan in kai lissahi, talakawa ne za a sa cikin mugu matsayi, ƙasashen mu ne za a ƙara gurguntawa. In kai lissahi, tun da muka taso mu mun san akwai babban hulɗa tsakanin Nijeriya da Nijeriya, kuma a Nijar Allah ya kawo wanda ya zama tuna da wajen iyaka ya kawo da kilomita wajen 500,000. Al'umma ɗaya ce. Kurin wannan ɗan tangaran ne aka sa tsakanin mu, aka ce can Nijeriya nan Nijar.
Ya za a iya kwatanta girman hada-hadar da ke wakana tsakanin ƙasashen nan biyu, musamman da garuruwan da ke kan iyakokinsu?
In kai lissahi hawan Buhari na wari, akwai lokacin da ya rihe iyaka. A lokacin nan na ce ma dan sa su ce su rihe hanyi batta ruhuwa don saboda hulɗar mai ƙarfi tsakaninmu, kuma ake shiga da manyan motoci da Land Cruiser, ake loda kaya ana shigowa da su tsakankanin wa'annan iyakan namu akan wanda ake tarihi. In kinan kai lissahi, shi Nijeriya in ta ce tarihi iyakarta ba ta iya da Nijar. Nijar in ta ce tarihi iyakarta ba ta iya rihe iyakarta Nijeriya, tunda ba ƙaramin hulɗa ke da kwai ba. Ku da ta ya riga ya hukana, me ya kamata a yi? Sai a nami gyaran abin, a sassabta, a gyara daga ko ina. Shin wannan yanzu menene kuke so, wani shekara nawa da za ku yi, ko kuma a tsarin da kuke so ya ne kuke so za a tafi da transition kin? Duk wani ya tantauna da su a cikin ruwan sanyi.
Kana nufin kamar shikenan waɗannan sojoji ba su dama su ci gaba da gudanar da al'amuran mulki?
Mu ajiye hankalinmu. Duk inda aka yi sarkin kudeta a cikin kasashenmu, ina inda ka ga an maido na hamɓararren ƙasa? Neman mai da tsohon shugaban ƙasa a bisa kujerar shi a lokacin nan za a je a kashe mutane wanda su fice ba. Nemo cewar ka shi an shi da ƙarfi. Yo, in kana so ka mayar shi da ƙarfi, ka kashewa, ka kashe talakawan Nijar. Sai sake saji ba magana su sun riga sun shiga cikin can, kuma Allah ya kaɗai ya san makaman da ke da kwai. In aka haɗa makaman, waye za a kashe? Ita horon shi wanda kake gani ba da sojin za ta aiki ba, misalin za ta koma kawai tana harbawa, ta aikowa wa 'yan ƙasar Nijar. In aka aiko shi, ina zai faɗa? Cikin ƙasar Nijar, a kashewa 'yan Nijar.